Azumi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku kai tsaye da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar yadda aka sani, kamfanin Hollandia ne ta ɗauki nauyinsa. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama wadda ke garin Bauchi. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambaya na farko roƙo take, ta ce, malam, don Allah aina sai hawa mazajenmu da su dinga zama suna tattaunawa da mu, ba wai bukatunmu ya taƙaita ne akan abin da suke bamu na abinci ba.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina ƙara jaddada muku sallamar musulunci, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Usman, wannan korafi da wannan mata ta yi, ta nemi da ayi nasiha, tana kan wato gaskiya. Gaskiya ne cewa daɗin zamantakewa tsakanin mata da miji ba wai ya takaita kaɗai akan ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da guri mai kyau ba. Hakika bisa ɗabi'a tasu ta mata, suna son abin da ake kira care and concern, lura da kuma shiga damuwar mutum. Kuma idan ka duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine abun koyin mu musulmai, za ka ga yadda ke kulawa da matansa kuma ke ba su lokaci kamar da ta nema.
Haka ne.
Nana Aisha ga mata ga manzon Allah, an tambaye ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana cikin gida ya yake? Ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dhahakan bassaman wa kana fi mihnati ahli. Manzon Allah inda yana cikin gida za ka gan shi yana murmushi. Kaga murmushi ko dole ba zai yiwu ba, dole sai akwai wanda ake murmusawa.
Gaskiya ne.
Ko kuma yana dariya, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan taya iyalansa wani abin cikin gida. Dubi sauƙin hali da sauƙin kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wasu babuka guda biyu da zan iya tunawa a cikin littafin Aljami'u Sahih na Imam Bukhari da kuma Aljami na Imam Muslim. Hadisi guda ne, amma kowa daga cikinsu ya yi masa take daban-daban. Hadisin Ummu Zar. Hadisin Ummu Zar wata kissa ne Nana Aisha ta zaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take bashi. Wasu mata ne su 11 suka yi alkawari ba za su yi ƙarya ba, za su faɗi abu yadda yake, kowa za ta ba da labarin mijinta. Ka san taɗin mata da yawa yakan tafi akan labaran mazajensu, sai kuma biki da abin da ke da alaka da shi. Saboda haka ta ba wa manzon Allah labarin mata 11 duka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shiru yana ji, bai katse ta ba, bai ce ya gaji ba, bai ce ba shi da lokaci ba. Wannan ya saka Imam Bukhari sai masa take da babu samari ma'al ahl, babi da ke bayani akan yadda ake so a ringa hira da iyali. Kaga hira suka yi hatta ba manzon Allah, da manzon Allah baya ba ta lokaci, da ba za ta samu lokacin da za ta bashi wannan labari ba.
Gaskiya ne.
Imam Muslim, ko mu ce Imam Nawawi, da ya yi babuka akan hadisan Muslim, da ya zo sai ya ce babu husnul mu'ashara, babi da ke gwada kyakkyawan zamantakewa tsakanin ma'aurata. Sai ya kawo abin da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Aisha na ba shi labarin wannan hadisin da ta yi. Malam Usmanu, bari in ƙarisa maka da kawo maka labarin ingantaccen abin nan da aka rawaito cewa Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, wata rana sun raka wata amarya cikin amaren garin Madina. Bayan sun dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake tambayar ta, yaya aka raka ta? Ta ce haka muka raka ta salin alin har ɗakin ta muka dawo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ke kuwa me yasa da kuka tashi raka ta ba ku raka ta kuna cewa Atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaula hintatu samara'u ma saminat bawadikum. Cewa ga mu nan mun zo muku, ga mu nan mun zo muku, ba dan yar wannan kukkuba jar yarinya cikakkiya bulbul ba, da ba ku ga idanunmu ba. Irin dai abin da wasu daga cikin mutanenmu suke yi na al'ada, in za a raka amarya ana yin wasu abu kama da wato waƙe.
Haka.
Ban sani a garinku ba, da shi garin Fulani ne, ya kuke yi?
Haka ne.
Mu dai garinmu na san yadda ake faɗa: ta zama, ta zama, ta zama, ta zama ɗauko riga. Aka ce ta zama, kasan sai a ce ta zama. Malam Usman.
Haka ne.
Kaga wannan duka abin koyi ne. Saboda haka da gaske ne cewa mata suna shiga kunci, sai ga mutum ba shi da lokacin iyalansa, ko shi babban mutum ne, ko shi mutum ne mai ɗawainiya, daga ofis sai hidima, in ya dawo gidan ma kuma maimakon a ce a zauna sai kuma a hau kan waya.
Ya shiga
Tun da kaga wannan waya wacce duka shekarunta bai wuce 20 ba, ta kashe aure da yawa a cikin al'ummarmu. Sannan kuma wato tana haɗa rigima, sannan tana haifar da zarge-zarge Da matsaloli tsakanin ma'aurata.
matsaloli daban.
Na tabbata kana da irin wannan tsarin na sauraron mata a kai tsaye da kuma a waya.
Gaskiya ne.
Na san ka san irin abin da kake fama da shi. Saboda haka dole ne mu wato wa iyalanmu, mu kuma ba su lokaci. To Malam Usman, wai duk ɗawainiyar da muke yi a waje da gwagwarmayar da muke yi da neman da muke yi, menene ƙarshen abin ne? So muke mu samu abin da za mu rufa a asirin kanmu da iyalanmu.
Musu Gaskiya ne.
Kuma duk abin da mutum yake nema galibi dai zai kare ne a jikin iyalansa. To kuma dan ka ba su dukiya, ba dukiyar kaɗai ba, suna buƙatan a lokaci.
Sauraron.
Yanzu inda za ka mu ce waɗanda suke ganin mu da sauraron mu cewa tsakani da Allah, inda suna jin mu tare, mu ce mata ko ka tambaye ta, shin ina baki lokacin da ya kamata na baki, ko ke ma kina da irin wannan korafin? Na tabbata za a samu ɗimbi da yawa waɗanda za su ce gaskiya ni mana da wannan matsala.
Za su faɗa, ƙwarai.
To da Allah, idan har an samu haka, sai ka gyara. Allah shi taimake mu.
Amin, masha Allah.
Na'am.
Madalla. Sai mai tambaya na ga malam yana cewa wai malam, shin wata mace ce ita ma take ce, malam, wai dole ne idan mace ta haihu sai ta ɗauki kwana 40 kafin wani alaƙa na auratayya ya haɗa ta da mijinta?
Wannan ba haka ba ne ba.
Na'am.
Ina tsammanin kamar ta cakuɓa zancen ne. A asali dai, kamar da zuwa cikin hadisin Ummu Salama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya musu kwana 40 a matsayin kwanaki mafi tsawo na jinin biki.
Na biki. Na'am na'am.
Duk abin da ya karu na jini bayan kwana 40, to wannan ya koma jinin cuta ko kuma wani jini na daban, amma dai ba jinin biki ba ne ba.
Biki Na'am na'am.
Kuma shi jinin biki, Malam Usman, ai ba dole ne zama har kwana 40 din ba. Wata ma sati ɗaya ya ɗauke.
Ya gama ƙwarai.
Wata kwana sati 2 ya ɗauke. In dai har ta zamto ta tsantsame, tana cikin yanayi wanda yake na lafiya, musulunci bai hana maka mu'amala da ita ba. Wannan ana maganar inda tana jini ne, kuma shi ƙarshen jinin shine kwana 40.
Kwana 40, haka ne.
Kuma hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Sai dai mu a mazhabar mutum Malikiya, ka san kwana 60 ake cewa. To amma kuma tun daga hadisi ai ba maganar a riƙi zancen mazhaba. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai tambaya na gaba kuma ya ce, malam, shin zan iya yin kasaru don yi tafiya ne a moto? Shin ya halatta in yi kasaru?
To ai Malam Usman, shari'a idan ta bada wato rangwame, wani zai more rangwamen da yawa, wani kuma zai more shi daidai wa daida.
Na'am. Haka ne.
Yanzu misali, Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani ne yake cewa: wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru.
Na'am.
Cewa idan dai kuka yi tafiya, to in har suna abin da kuka yi tafiya, to shikenan babu laifi ku ringa rage sallah, mai raka'a huɗu kuma da ita biyu, mai uku da biyu, ku sallace su yanda suke, magariba da asubahi kenan. Kaga rangwame ne aka bayar a nan gurin, cewa aka yi mai tafiya. Mai tafiya kafa mai tafiya ne, wanda ke kan doki ko jaki Ko dabba mai tafiya ne.
Abin hawa? Haka ne.
Wanda yake kan keken zamani mai tafiya ne, wanda yake tafiya akan jirgin sama ma mai tafiya ne.
Shi ma mai tafiya.
Baka da wani dalili a shari'ar musulunci da zaka zo ka ce a'a, wannan sai mai wa tafiya da wahala. Rangwame ne da shari'a ta bayar.
Gaskiya.
Ba za ka cire sunan abin tafiya. Inda shari'a tana so ta ce sai tafiya mai wahala ne, da sai ta yi bayani.
Tantance.
Kuma yanzu kai ka tsoke abin da shari'a ta bar shi a buɗe, akwai nau'i na wato shishigi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kowace irin tafiya ya halatta mutum ya yi kasaru. Tafiyar nan akwai wahala a cikinta, balle tafiya ko a jirgin sama kai, to fa sai an sami wani nau'in wahala dai a cikinta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna safara qita'atun min al'azab. Tafiya da ganta nan, wato wani ɗan yanki ne na wahala da azaba da raɗaɗi da mutum zai dinga samu, da kuma wato rashin comfortability, rashin samun yanayi wanda yake na sakewa. Saboda ɗau misali mutumin da yake tafiya a jirgin sama, ko business class ka biya, ko a first class kake, to fa ba abin mamaki ba ne ba sai kai layin bayan gida.
Dole.
Kaga kuwa Malam Usman, a ce mutum ya samu ya shiga yanayin da sai yana layin bayan gida, ai akwai nau'i na takura.
ya je Akwai.
Balle wanda yake cikin economic, wanda yake cikin yaku bayi, dole ya layin bayan gida. Sannan kuma dole fa tafiya abincin sai abin da aka baka, sannan kuma sai yadda aka yi da kai. Kuma ma kullum kana cikin, koda ma a ce ba za ka yi layin bayan gida ba, ai akwai fargaba. Tambayi duk wani mai hawa jirgin sama, in dai aka lula ɗin nan fa, dole sai ka ji dan wato hantar ka ta dan kada.
Ko tashi hankali. Ɗan kaɗa.
Ko mota ne, in ba ka san me zai iya fito maka ba. Akwai barayi, akwai yan fashi, akwai wato fashewa taya, akwai abubuwa. To wannan yanayin da ka shiga sai aka ce an maka rangwame. Saboda ka jama'a kada su ringa tsoki abin da Allah subhanahu wataala ya bar shi a buɗe.
Gaskiya ne.
Na'am.
Masha Allah. Sai mai tambaya na kuma ya ce, malam, menene hukuncin wanda ke jan tufafinsa a ƙasa yana takawa?
To Malam Usman, zance akan tufafi, gaskiya ya kamata mutane a gyara da yawa. Wasu suna gani kamar tsanani ne mutum a ce ya ɗaga tufarsa zuwa sama da idan sawunsa. Har ma za ka ga wasu suna izgili ma waɗanda suke yin haka, suna cewa ya sako wandan ƙaninsa.
Suke ɗaga, Ƙaninsa, haka ne.
Wannan abin da kaga mutane suke yi, ɗan uwana, suna yi ne fa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana barin tufa ta ja har zuwa ƙasa.
Haka ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma asfala min al-idari tahta al-ka'baini fa fi nar. Duk cikin dangin abin da ake ɗaurawa, kwarjalle ne ko wando ne ko zani ne, in dai namiji ne shi ya bari ya wuce idan sawunsa, to duk abin da ya yi ƙasa da gurin, wuta zai ji.
Ƙasa. Subhanallah.
Kaga kuwa ai cewa ake yi mutumin da zai shiga wuta.
Ana.
Ai dan ba a ware kafafuwa kawai a sasu a wuta, shi ko mutumin yana wani guri.
Bai yiwuwa. Yana wani guri, gaskiya.
Saboda haka wato duk da cewa wasu suna cewa wai wannan ya shafi kadai wanda yake yin haka ne don gwada isa da takama da girman kai, ba haka ba ne ba. Hukunce hukunce ne guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man jarra sawahu khuyala lam yanzur Allahu ilaihi, ko lan yanzur Allahu ilaihi. Duk mutumin da yake jan tufafinsa a dan girman kai da isa, to Allah kwata-kwata ma ba zai kalle shi ba nan gobe kiyama.
Subhanallah.
Wanda ko Allah ba zai kalle shi ba, kaga ba shi ba rahamar Allah.
Gaskiya ba rahama.
Wannan musamman a faɗa wa manyan mutane da sarakuna da isassu, bawan Allah, kada ka biye wa uwa duniya ta kai ka tabaro ka. Gyara tufarka yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, dan gudun kada ka gamu da fushin Allah ranar gobe kiyama.
Gaskiya.
To mai dan rangwamen ma shine wanda ya ba dan girman kai ba, shine kawai wanda za a ce shi nasan za a saka shi a wuta. Kaga ba cinya ba kafar baya.
Lallai.
Wancan Allah ba zai kalle shi ba, wannan kuma zai shiga wuta ne. Wasu na cewa wai sayyidina Abubakar shi ne shi ai shi manzon Allah ya ce ban da shi, kuma da cewa shi din tufarsa tana jan ƙasa. Ba haka ba ne ba. Shi sayyidina Abubakar da ake magana akai, kuka ya kai wa manzon Allah da gwada damuwarsa cewa tufarsa wani lokaci takan dan zame, in ta dan zame ɗin nan takan wuce idan sawu, gabanin ya ɗago ta ya taro ta, shin dan wannan wucewar da ta yi Akwai laifi a ciki. Domin ya ce inna ihda shiqqai idari yastarhi hatta an ata'ahadahu.
Na'am na'am.
Ya to kaga kai kuwa da gangan ka sake tun a gurin ɗinki ana cewa 30, kana cewa ƙara gaba, 32 kana cewa ƙara gaba.
Da mutum aka ci kace a dinka ma haka nan.
Wanda kana so a gwada cewa cikin wadata da isa kake.
Tabbas. Kake. Gaskiya ne.
Wannan ba daidai ba ne ba, Malam Usman. Mutum wanda ya bi a hankali da duniyan nan, duk abin da aka ce Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, kai ƙoƙari kai riko da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba wai cewa aka yi sai ka sa tufarka a har zuwa rabin singalal ba.
Na'am.
Duk da cewa wannan shine wato mataki na ƙololuwa, amma a kada dai ka bari ya wuce idan sawu.
Gaskiya ne.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba malam ya ce, wai malam, shin wanda yake yin kasaru zai iya yin tarawihi?
Wannan tambayar ta sake dawowa, amma kuma ta wani salo.
Haka ne.
Da mun haɗe su da tambayar tafiya a cikin mota da yafi.
Na ta ƙwarai.
Malam Usman, ko da shi ta sha ban da wancan. Wato dukkan na filfili na filfili, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yayi tafiya yakan dakatar da su, musamman irin nafilfilin da ake yi gabanin sallar azhar, bayan sallar azhar, gabanin la'asar, bayan magriba, gabanin isha'i da bayan isha'i.
Na'am.
Wani raka'o'i guda 12 da ake so mutum in son samu ne ya sallace su a matsayin nafila.
Na'am.
Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya yi sallah raka'a 12, Allah zai gina a cikin dare da yini, Allah zai gina masa gida a aljanna, wanda shine hadisi Abdullahi dan Umar ya bayanin gurabansu.
Na'am. Na'am.
To manzon Allah idan ya tafiya dakatar da su yake yi. A sallan farillan ma ɗungurungun, Malam Usman, aka rage, balle kuma sallan nafila.
An rage ta, an rangwame ta gaskiya.
Akwai nafilfili guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama baya barin su.
Na'am.
Su ne raka'atul fajri da kuma wutri.
Na'am.
Raka'atul fajri raka'o'i guda biyu da ake yi bayan an kira sallar asubahi gabanin a shiga sallah, wanda manzo Allah ke cewa raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, da kuma wutri, manzon Allah sallama baya daina su.
Haka. Mafiya. Na'am.
To amma maganar tarawih, kaga ba za ka ce mutum ba zai yi ba, amma dai da za a ce yanayi ya sa bai yi din ba, ko kuma ya shiga kuncin da bai yi ba, da ba za a ce ya yi laifi ba.
Na'am. Na'am.
To amma ko ba za ka ce yanzu mutumin da ya tashi ya tafi Maka ya je umra a wannan wata mai alfarma, Allah ya sa da mu, Malam Usman, umra a watan Ramadana akwai lada a ciki.
Na'am. Amin. Gaskiya ne.
Manzo Allah sallama yana cewa umra a watan Ramadana tana daidai da aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka ce yan je harami shikenan ba za a yi sallan tarawihi da tahajjudi da shi ba, shi ma ba zai sami kwanciyar hankali da nutsuwa ba.
Saboda abin da ma kai shi ke.
Wannan abin rangwame aka maka, amma da za ka ce ka ji ka gani za ka yi, ba wanda ya hana ka.
Ƙarare. Ya hana ka, na'am.
Ko azumin da aka ce za ka iya sha idan kai tafiya, in kuma ka ce kai ka ji ka gani za ka ci gaba da azumin ka, ba laifi ba ne ba. Wallahu ta'ala alam. Kai dai musulunci ya daga maka kafa, in kuma ka ce a'a kana so kai ka ci gaba, matuƙar ba cutuwa za ka yi ba, sai ka ci gaba. Wallahu alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya ta gaba malam cewa take, malam, ni mijina baya bari na in je masallacin domin sallan tarawihi, wai don kasancewan yaro na shekaransa 1.
Farko dai ba na so in fasa kwai wa mata, amma dai dole zancen gaskiya ne sai an faɗa.
Na'am.
Babi ne Imam Bukhari ya yi a cikin littafin sa Aljami'u Sahih, babi barin mata zuwa masallaci da daddare ma.
Na'am.
Ya kawo hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tamna'u ima Allahi masajidallah wa buyutuhunna khairul lahunna.
Allahu akbar.
Kada ku hana mata bayan Allah zuwa masallaci, ɗakin Allah, amma sai dai su matan da sun tsaya sun yi sallah a gidansu da yafi.
Gidansu eh. Na'am.
Amma dai in ta ce za ta je, ka ba ta dama, in ka hana ta kayi laifi.
Na'am.
Cewa kuma yaronta yana ƙarami, wannan ba dalili ba ne ba.
Na'am.
Domin ai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan samu matan sukan je da yaran su ƙanana a goye ma.
Gaskiya ne.
Domin manzon Allah yake cewa a cikin hadisi, Wani lokaci yakan shirya ya shiga sallah da zummar cewa zai yi dogon karatu, amma idan ya ji kukan yaro sai ya takaita, saboda ya san irin abin da mata suke ji idan ‘ya'yansu suna kuka, suna cikin halin damuwa.
a baya, damuwan ɗansu, Allahu akbar. Gaskiya ne.
So ƙarshe sai ya zamto cewa ma a hankalin ta ba akan sallan take ba yake ba, akan yaron take. Manzo Allah sai ya zama cewa kada ma ta shiga cikin wannan jarabawan, bari a takaita karatun sallah.
Allahu akbar.
Dalili a nan gurin shine ashe ma suna zuwa har da 'ya'ya masu kuka ma a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa a nesanta yara daga masallaci ba gaskiya ba ne ba. Akwai wani hadisi, hadisin ƙarya da cewa ku nesanta yaranku da mahaukatanku daga masallaci. Wannan ba haka wani ba. Yara suna zuwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ai a ringa zuwa da su masallacin shine abin da ya dace, domin idan suka tashi suna zuwa masallaci sai su saba da sallar, su saba da alaka da masallacin, su saba da zuwa masallacin.
Tabbas.
Wayan sha'una shi'ul fitiyani fina alama kana awwadahu abu.
Lallai.
Abin da ka saba wa yaro shi ne zai tashi akai.
Gaskiya ne.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya daga malam yana tambaya ne a kayan matsayin bashi da ake barawa a cooperative wadda akwai ruwa a ciki.
Bashin cooperative, irin ƙungiyoyin wato sa kai ko kuma ƙungiyoyin haɗin kai ko dai wasu tsare-tsare, to ai ya riga ya gama tunda ya ce akwai interest a ciki.
A ciki.
Interest kuwa shine a riba. Duk da yake cewa yau da Larabci ana kiran interest fa'ida, wai amfani.
Lallai.
Kuma na taɓa karanta wata jayayya ta ilimi da na ji daɗinta, ba zan manta ba, tun ina a ɗan secondary school. Na bibiyi littafan duka lokacin ina zama a Kano. Akwai wani Malam Yahaya Tanko, Dr. Yahaya Tanko, ya yi littafi mai suna Kuɗin Ruwa da Bashin Banki a Musulunci, inda ya kawo maganganu masu ratsa jiki a ilmance akan cewa abin da banki ke karawa na ya baka bashin kuɗi, in ka zo biya a ƙara maka wani abu, wannan abun haramun ne. Ya ja kuma hankalin mutane da nisantar abun tare da gwada musu illoli na riba. Allah jikan malamin malamanmu, Professor Mai Gari, wanda ɗan asalin garin Bauchi ne. Professor sai ya fusata, sai ya rubuta littafi cewa kuɗin ruwa da bashin banki, bashi masu ba da ruwa, bashi 'yan kasuwa ne, ba masu ba da ruwa ba. Wanda shi ma ya yi ƙoƙarin kare wannan abun da dalili, musamman an bato zantuka irin na fashin bakin manufofin shari'a da maqasid shari'a da usul fiqi ya tara, ya kuma ma kafe akan cewa kalmar interest ba tana mai nufin bashi abin riba ba ne ba.
A ciki ba.
Shi kuwa Dr. Yahaya Tanko, ni ba da ban taɓa ganin shi ba, sai ya sake maida masa martani da suna cewa shin bashi a shin banki 'yan kasuwa ne? Shi kuma ya kawo maganganun su karan kansu masana akan banki da maganganun cibiyoyin ilimi na musulunci da wanda ba na musulunci ba, akan cewa wannan dai interest ɗin da ake nufi shi ne dai riba da musulunci ya ce kada a ci. Saboda haka na faɗi wannan zance ne da wannan labarin ne don tabbatar da cewa kalmar interest ga riba take nufi. Saboda haka Allah subhanahu wataala kuwa ya faɗa cewa ya yi walladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah, ku bar duk wani abin da yake na riba.
Shafi Riba.
Kuma Qur'ani ya faɗa cewa alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Waɗanda suke cin riba, ranar gobe kiyama za su tashi suna burburwa, suna faɗuwa, suna tashi, suna wato tashi a cikin burburwa da rikice-rikice, irin kamar yadda wanda aljanu suka shafe su in suka bugar da su, suka kada su suke yi. Akwai nassoshi daga taskar manzon Allah sallama da ke gwada hatsarin riba da laifin riba. Saboda haka bayan Allah, insha Allah ka yi addu'ar Ubangiji Allah subhanahu wataala ya wadata ka da halal.
Akan haram.
Gaskiya ne.
Inda kana nufin Allah ne kuma ka roƙi Allah, Allah zai baka.
Insha Allah.
Maimakon irin wannan, kwanda a fitar da tsarin hire purchase price ko bai'u taqsit, wanda shi ma ƙungiyoyin cooperative suna yi, shi kuma halal ne. Shine misali mashin ne, sai a sayar maka shi ₦500 ko 100,000 in kuɗi a hannu ne, amma kuma in za ka biya daga baya ne 120,000, ko in za ka biya instrumentally ne 130,000. To shi wannan ya halatta, amma wancan bai halatta ba. Mai yiwa a wani shirin ma ƙara tsokaci a kai, Malam Usman.
Gaskiya ne. So damun mun so da malam wasu sun matsa a kayan maganin tambayar da bin nan ɗin ruwa da na nefan nan.
To ai
Sun matsa, sun matsa, kuma na ga time ɗin ya ɗan abin nan.
To sai mu bari sai Allah kai mu shirya.
Kuma Sai yana cikin thesis da suka yi ta yi a kayan, ya kamata malam a tsaya a yi bayani da kyau saboda yadda mutane suka
Cewa da abin da ya sa mutane ba sa biyan kuɗin ruwa, ba sa biyan kuɗin NEPA, Saboda gaske ne su ma sun kawo dalili da wannan hadisin.
ba su ba da kuɗin NEPA. Yawa Sun ɗan ji maganganun da kai ɗin kuma suna kamar maganin ya ɗan takaita, bayanan bai wato mutane wasu sun riski kaɗan, wasu ba su samu kaɗan ba da sauransu. So gaskiya kamata darasin mu na gaba dai a ɗan ba da dama akan wannan, insha Allah. Jazakumullahu khairan. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada dai a manta cewa wannan shiri na zuwa ne domin ɗaukar nauyi na kamfanin Holland.